To za mu yi magana akan ita wacce abin ya faru. Zan yi magana akan wannan jahilar 'yar fim ɗin wacce take fitowa wai a fim ɗin Amaryar TikTok. Wato adalcin da za a yi mata shine a ce mata jahila. Saboda in ka ce tana da ilimi, to za ka ce ta yi abu da son rai da son zuciya tana sani. Amma in ka ce mata jahila, za ta ji babu daɗi. Amma kuma da za ta gane shine kake ba ta uzurin cewa abin da ta yi, ta yi ne bisa ga rashin sani. To amma da ke ka san shi jahilci ba kaman ilimi ba. Wani malami yana cewa ilimi wanda ba shi da shi ma in ka jingina mar daɗi yake ji. In ka ga jahili ka ce mar akramukallahu, sai ka ji iya dariya, iya haba wane mutum, daɗi fa ya ji. Shi ilimi wanda ba shi da shi ma in ka jingina mar daɗi yake ji. Amma shi jahilci me shi ma in ka jingina mar haushinka yake ji. Jahili za ka ce wa jahili amma ya kumbura fuska ka zage shi. Ka ji matsalar jahilci kenan. To shi yasa ba ta ji daɗi ba, saboda shi jahilci mai shi ma in ka jingina mar baya jin daɗi. Amma ba don haka ba, duk abin da zan faɗi uzuri ne mata. Adalcin da za a yi mata shine, ita ta ce abin da ya faru tsakaninta da mijinta, a iya saninta da fahimtarta ta ɗauka cewa, ko kuma in ce a iya jahilcinta, ita ta zata cewa ba ta da aurensa kuma ta gama aure da shi. Abin da ya faru, wai mijinta ne bayan ko yaji ta je ko mai ta je ta dawo dai, sai yake ce mata ai shi ya gama yin zama da mai irin halinta dai, ko kuma ya gama zama dai da irinta ne, ko kuma ma'ana dai kamar zamana da ke ya ƙare, ko ni ai kin riga kin fita daga jerin matana. Ya faɗa mata wata magana makamanciyar wannan. To kaga tunda ya ce mata ita ai kamar mata kallon ta a matsayinsa na mijinta, ya ce mata ai ni tuni na cire ki daga jerin matana. To kaga wannan kalmar ita a iya fahimtar ta tana iya fassara ta da cewa ya sake ta. Ko shakka babu, shi yasa na ce mata kalmar jahilci uzuri ne mata. Yanzu in kai mata adalcin da za mu yi mata, ko shakka babu in ka gaya mace wannan kalmar nan tana iya ɗaukan ma'anar saki. To amma kaga ita bata san cewa saki akwai kalmomi masu harshen damo wanda Alƙur'ani ya ambace su, wanda Alƙur'ani ya ambace su, su ne ma Allah yake cewa wa in azamu dalaqa fa inna Allaha samiyun alim, ko wa in azamu dalaqa fa inna Allaha samiyun alim. A cikin suratul Baqara Allah ya kawo misale-misalen irin waɗannan kalmomin da suke ɗaukan ma'anar saki ko kuma ba saki ba. Don haka za ka yi mata uzuri, ko shakka babu ta yiwu sakin yake nufi. To wato me nake so in faɗi? Akwai kalmomi masu ma'ana biyu, ga misalin su zan kawo wanda Alƙur'ani su ne ya saukar da wannan ayar. Wato dalilin saukar da wannan aya shine kamar haka. Idan mutum ya saki matarsa, wato ya faɗa mata wata kalma cewa tafi gidanku, daga yau ba ni ba ke, ko kuma daga yau zamana da ke ya ƙare, ko daga yau aure tsakanina da ke ya zo ƙarshe. Duk irin waɗannan kalmomin su ne kinaya, ko wato kalmomin da suke ɗaukan ma'ana biyu. Ka kai tsaye ba a ambaci saki ba, addalak na sake ki, anti ɗalika ba a ce haka ba, bai ce na sake ki ba, amma ya faɗi kalmomin da ma'anarsa tana iya komawa ga haka. To shine Ƙur'ani yake koya maka cewa lokacin da aka samu wannan kalmar tsakanin miji da mata, to ba ka hukunta saki sai ka tambayi mijin lokacin da ka ce daga yau zamana da ke ya ƙare, ko daga yau ba ni ba ke, ko daga yau aure ni da ke ya ƙare. Dole sai an tambayi mijin, ko alƙali sai ya tambayi mijin da ka faɗi haka kana nufin me? Kaga kai yanzu a hankalinka ya ƙyale kai ka ce a saki ne, tunda da ya riga ya faɗa haka ai saki ya ƙare. A'a, Ƙur'ani ce ba haka ba ne ba. Mijin za a tambaya da ka faɗi haka me kake nufi? Kana nufin ka sake ta? In ya ce a'a, ai da na ce aure tsakanina da ita ya ƙare ba saki nake nufi ba, na faɗi ne don in mata barazana. Alƙali ba shi da ikon ya ce ƙarya kake. In ya ce da na ce ai daga yau ba ni ba ita, in ya ce ai ba sakinta ne ba, ina nufin kaza, duk uzurin da ya kawo ce haka yake nufi, ba wanda ya isa ya ce ta saku. To shine ma dalilin da ya sa Ubangiji ya kalli maza ya ce musu wa in azamu dalaqa, ko wa in azamu dalaqa a wata ruwaya, wato idan al'azama Abu ne na zuci ba na zahiri ba. Azama, kamar ma yanda Bahaushe yake cewa azama, abu ne na zuci. To Allah ya ce wa in azamu dalaka, idan har saki kuka nufata da kuka yi irin wayancan kalmomin, fa inna Allaha sami'un alim, to lalle Allah ya ji, alim kuma ya sani. Wato kamar maza ake gargaɗi, kar ka faɗi wannan kalmar ka san da niyyar saki kake faɗi, amma saboda tana da ma'ana biyu in ka huce ka ce ka fasa ba haka kake nufi ba. To fa ba wanda zai ce maka a'a saki ne, amma Allah yana gargaɗin ka da cewa in dai ka san sakin ka nufata ka faɗi gaskiya. Dan shi sami'un ne ya ji, alimun ne ya san sakin kake nufi, ko da alƙali ba zai gane ba. Kaga a nan ma zaka gane cewa kenan sai yanda miji yayi, sai abin da iga dama ya faɗi, shi yasa ma Allah ya ma wannan gargaɗin cewa ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiyar me yake nufi. Muddin ya ce ga yanda yake nufi to ta zauna. To kaga ita wannan ta jahilta, wanda kuma dama a matakin ilimin ta din ba za.